Fitaccen malamin addinin Musulunci nan Sheikh Ahmad Gumi ya ce har yanzu Najeriya na neman shugabanni na gari da za su fifita jin daɗin al'umma maimakon tarawa kansu dukiya. Sheikh Gumi ya ce ya kamata a riƙa baiwa mutane masu kishin al'umma da ɗa'a, gaskiya da aiki tuƙuru muƙami domin shugabanci na gari a ƙasar nan. Kan haka ne gidan talabijin na Muhasa ya tuntuɓi masani kan harkokin yau da kullum Dr. Muhammad Isa Inuwa, wanda ya nazari akan wannan batu.
Wannan magana tasa haka ce. Dalili kuwa, idan aka bi tarihin shugabannin farko irin su Sardauna, irin su Tafawa Ɓalewa, sai ka ga cewa duk mulkin da suka yi sun yi ne don jama'arsu. Hatta gwagwarmaya da suka yi don ƙwato 'yancin Najeriya na ta samu independence, duk abin da suka yi sun yi ne don kishin jama'a. Sannan kuma da suka mutu ba a samu wani kuɗi ajiyayye, wani kuɗi mai yawa tare da su ba. Ga iyalinsu nan har yanzu suna nan a raye, ana ganin irin rayuwar da suke. Sai ma masu ɗan imani ne da ƙarfin hali suke ɗan taimaka musu. Amma ba za ka haɗa da shugabannin yanzu ba. Yanzu mutum ko kansila ya zama, lokaci guda za ka ga ya canja, bare ya zama chairman ko ya zama gwamna. Sannan kuma idan ya yi ɗin ma sau ɗaya ba zai haƙura ba, sai ya yi ta komawa yana abin nan. To a duba misali game da misali, in zan ba da misalin tsohon ministan ko minista na farko na mai na Najeriya, shine ɗan masanin Kano marigayi Yusuf Maitama Sule. Lokacin da suka bar gwamnati a Lagos, kuɗin jirgin sama ma da zai zo Kano sai biya masa aka yi. Ta yaya za ka iya haɗa su da shugabannin yanzu? Wanda kowa ƙarara yana ganin shugabanci da ake yanzu a Najeriya, abin da ake kira investment, wato zuba jari ake. An mai da gwamnatin Najeriya kamar kamfani. Mutum zai fito da kuɗinsa ya taɓatarwa, yana baiwa waɗanda yake ganin za su taimaka masa ya zama ya ci zaɓe ko an murɗa masa zaɓen. Zai ta kashewa tun daga sayan delegate nan da ake yi idan an fito wajen primary election da za a fitar da ɗan takara a jam'iyya. Tun ana sayan delegate ana ba su naira, yanzu delegate ma da dala ake sayan su. To wane ne zai zo ya sai delegate da dala kuma ka ce masa ba zai ci kuɗin gwamnati ba? Dole ne zai ɗebi kuɗin gwamnati, saboda kamar investment ya yi, ya zuba jarinsa. Muna gani akan idonmu ake yin wannan, kuma delegate ɗin sun san haka suke karɓan kuɗin. Su ma masu zaɓe in an zo zaɓe za a babba su kuɗi da kayan bukatu, su sabulai da wane ne, su karɓa su yi zaɓe. Kaga ana shi wanda ya ba su wannan yana ganin ya biya su kenan, zai je ta abin da ya ga dama. Sannan malaman zaɓen ma da jami'an tsaro su ma a ba su nasu. Sannan kuma idan zaɓe ya zo, a ta zagayawa masu faɗa a ji daga cikin malamai da sarakuna da manyan mutane, ana ta musu kyaututtuka. Da haka ne ake bi ana yin abin da aka ga dama. Don haka duk mutumin da ya ɗebo kuɗinsa ya ɓatar, ta yaya za ka ce ba zai mai da kuɗinsa ba? Saboda haka abin da yake faruwa kenan. Su zo su ɓatar da kuɗin wajen neman mulkin, idan sun hau sai sun mai da kuɗinsu, sannan su zo su ci riba su sake ninkawa, sannan kuma su tara kuɗin da za su fito zaɓen gaba ma. Waɗansu ma har kuɗin da za a je kotu wa shari'a suke ajiyewa, saboda sun san in sun ci wataƙila za a kai su kotu. To duk daga cikin kuɗin gwamnati suke ɗiba. Waɗansu ma kuɗin da za su aurar da 'ya'yansu sai sun hau gwamnati za ka ga suna aurar da 'ya'yansu.